An taɓo mu, mu je zuwa. An taɓo mu, mu je zuwa. An taɓo mu, mu je zuwa. An taɓo mu, mu je zuwa.
Again.
Fita mana, babu again a Turanci, sai dai a a a a a again.
Favor ne ma kuke yi.
Sannu a Turanci babu favor, sai dai favor. Favor.
Addini da addinin ta ma.
Ba a haka, Nafisa. Culture.
I can't go to the market to buy stuff.
Ba a cewa market. Kiki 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 market.
My problem now.
A Turanci babu problem, sai dai la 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 problem.
Wanshi a basket ɗaya.
Babu basket a Turanci, sai dai basket.
Success.
Babu success, sai dai success.
Just matan ita kaɗai ma.
Babu just, sai dai ja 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 just.
I'm a role model.
Ba zai yiwu ki ce I am role model ba a Turanci, sai dai ki ce I am a role model, sai kin saka A a tsakiya.
Why does it have to be?
Dodo wai does, a'a, sai dai does. Does.
Under mace.
A a a a a under.
Responsibility mace ne.
Fita mana, Nafisa, a Turanci babu responsibility, sai dai responsibility. Ki ba kowa haƙuri.
Haƙuri.
Ya kika Fita mana, Nafisa, a Turanci babu responsibility, sai dai responsibility.
Responsibility mace ne.
Ki ba kowa haƙuri.
Haƙuri.
Ya kika ji?
Fefe, ka ba hankali, Fefe, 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 kai ka san titin nan, Fefe, Fefe, ba burki gare mu fa. Fefe, dan Allah ka ba hankali, Fefe, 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 ba mu da burki, Fefe, Fefe, dan Allah ka bari, ba burki gare mu fa.
Tinubu, don girman Allah, Faransa nan yau da za ka tafi, yau ranar Laraba da ka tafi da matarka Faransa, don girman Allah Tinubu, a ciwo mana bashi mai tsanani. Don girman Allah, ko kuɗin mai ne a ƙara mana a fanshi. In Allah da sai mai ya je 2000 lita da izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tinubu ya takwas tashi mai takwas. Tinubu, ni na ga amfanin musulun musulun ticket ɗin nan. Yan arewa ba sa jin magana. Kana ƙoƙari, yan arewa suna cewa ba ka ƙoƙari. Don girman Allah Tinubu, in an tashi zaɓe bana, mu arewa matsalar mu shinkafa ce, matsalar mu shinkafa ce. A ba mu ko shinkafa za mu zaɓe ka. Ka ba mu tunda ka ba mu taliya mun zaɓe ka, bana shinkafa ce. Shinkafan ma ta yan gayu, basmati ta Soriya, basmati ita ce matsalar mu. Da mun ban mu ta ci ba yan arewa. Yan kudu kai musu aiki da Allah ba shi man an karɓo a yi wa yan kudu aiki, ta yi wa arewa komai. Bari ya sallame mu, bari ya mana gidan yari a arewa, ya mana kurma a gidan a Kano ma mun mora. An Allah zai sai kai takwas tashi mai takwas. Arewa ba korafi, arewa ba korafi.
Gaskiya dai Buhari ya sallami yan arewa. Ya yi gidan yari a Kurmawa, babban gidan yari. Buhari ya yi katon gidan yari. A Katsina ma an ce ya musu gidan yari. Dan amarya baka laifi. To Allah ya sa mu dace.
Kai, ai shi kai dama tsirara ne, ni ba da ke nake ba. Amma ina gaya miki magana abin da A ni ba da ke nake ba.
Da ni kake yi.
Kin ji na ce buɗe kai tunda aka fara maganar nan.
A'a, to ai kan aje ne nake so kawai bari mu shiga kawai.
A'a, ai ke ba kya buɗe jikinki haka, ba kya buɗe shi.
To.
Ta nan gurin ko kaya zaki sa kina sa mai ɗan girma. Amma dai kai dama wannan ke dama kan kura ne. Ba kya rufe shi.
Eh, gaskiya ne. Haka ne.
So to kai ma, to kin ga kai ma kenan. Kai ke da kanki ma kafin ma in zo kanki kin faɗa. To kin ga kin san ba abu mai kyau.
A to ai na ga hanyar ne.
Ke ma kin yarda ba abu mai kyau ba ne buɗe kai.
Of course, a'a.
To me yasa kike yi?
Ganin dama.
To ba hujja ba ce.
Kawai dan ina so in yi ne.
A'a, saboda me?
Kuma da mu ana ce min karin yi, zan ci gaba da yi.
To me isa yanzu ke yanzu an ce na fakakki kaza
Sai na yi. Eh.
To in mijin da zai aure ki kuma fa ya zaki da shi?
Sai ya haƙuri.
Okay, so
Saboda me?
Yes.
Now, my question is this.
Sai ya haƙuri.
What
Dama in aminin zaka aure ni.
Wato jama'a, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, amma an zo wani matakin da duk in ce kusan 90% na abubuwan da mu Hausawa muke muka ɗauke shi shine cikakken wayewa. Idan muka sa shi a mizanin addinin Musulunci, za mu ga ya saba wa addininmu na Musulunci. Abubuwan da muka ɗauki yin su shine wayewa, to in ka saka shi a mizanin addini sai ka ga ya saba wa Musulunci gaba ɗaya. Mun ɗauko wasu ɗabi'u ne wanda ba su ba ne ɗabi'un da ya kamata mu ɗauko daga wajen Turawa. Akwai ɗabi'u masu kyau wanda Turawan ne suke, kuma mu mun ajiye shi, mun ɗauko mara kyau mun yafa wa kanmu. Wajen kula da iyali sun fi mu, wajen irin kula da dangi da ziyara da sauransu, zaka ga wayannan mutanen duk sun fi mu, amma ɗabi'unsu na banza na raina miji da kuma wasu abubuwa sai muka ɗauko sai muka ɗauke shi ne wayewa. Yanzu ku ji maganar da wannan baiwa Allah take, ita akan gaskiyarta take, kuma duk abubuwan da ta faɗa abubuwan da suka saba wa addinin Musulunci, amma fa a duniyar wayewa abin da ta faɗa shine cikakken wayewa.
A matsayinki na jaruma a masana'antar Kannywood, wanda akwai dubbannin mutane da suke kwaikwayon halinki, akwai dubbannin mutanen da in kika faɗi abu ba su buƙatar su yi shawari ko nazari a kai, kawai ɗauka suke direct. Dalilin da yasa ake baku tallaka kenan, saboda kuna da mabiyan da idan kuka ce musu ku yi kaza za su yi ba tare da la'akari da wannan abun mai kyau ba ne ko mara kyau, saboda tsananin san da suke muku, shi yasa ake baku tallaka. To haka kika yi amfani da wannan daman kika tura musu wani saƙon da zai zama cutarwa ne a gare su. Yanzu Nafisa, shawarin da zan baki, kina fada mabiya masoya mata wanda wannan maganan take sun ɗauka kuma sun ɗauki hakan daidai ne kuma wayewa ne, wanda wallahi za su yi amfani da shi kuma ba zai amfane su a gidan aurensu ba. Ban san jama'a ko kun fahimci me nake nufi ba. Ita kaman uwa ce a arewacin Najeriya a harkan industry, wanda tana da dubbannin mabiya wanda in ta faɗa abu ba su buƙatar yin shawari ko nazari a kai, matsayinsu na wanda suke son ta suke ganin komai da take daidai ne. To wannan maganganun da ta yi za su ɗauka kuma za su yi amfani da shi. Mun ɗauki wasu ɗabi'u ne mun ɗauka su ne wayewa, kuma saɓawa addini ne. Misali kamar wanda suke aure, mutum da matarsa ta auren sunna ya zo social media iya content da ita don neman followers ko neman mabiya ko kuma neman kuɗi. Wannan haramun ne addinin musulunci. Matarka sai sa mu muka zaɓi mu ne 'yan kwalta 'yan uwanku, mu fito social media mu ta buga kwalta tare, masu yaban mu su yi, masu mana fatan alkhairi, masu tsinuwa kowa yayi. Amma matanmu matanmu ce da muka aura ta hanyar da annabi ya ce a yi aure, kuma kafin mu yi aure sai da muka bincika menene haramun menene halak. So muna matuƙar ƙoƙari mu kiyaye ko in ce mu killace, saboda zaka gama aikata abu mai kyau a nan duniya sai ka je lahira Allah ya saka a wuta, ka rasa me kai, saka matarka saka da kai shi ya ja Allah ya kona ka saboda kasa kula da hakkinta da kai. Ka ɗauko matarka ka kawo social media, wani ya ga duwawunta ya maka bad comment akai, ya ce duwawun matarka na da kyau, wani ya ga nonon matanka ya yi comment akai, sai ka je kana ramawa kana cewa ya ci mutuncinka. Bai ci mutuncinka ba, kai ka ci mutuncin kanka. In baka kawo ta social media ba, babu tsinannen da ya sai zo maka bad comment akan ta. Wannan shawari ne kyauta. Nafisa, maganganun da kika yi akwai kuskure a ciki, ki fito ki janye kalamanki saboda mabiyanki da suka ɗauki hakan wayewa su gane ke ma kuskure kika yi kuma kin janye, su ma su janye wannan mummunan ƙudurin nasu da idan suka je gidan aure suka ma wani namiji zai ci kutumar ubansu ya koro su. Wannan shine gaskiyar magana.
Wannan littafin su Sharif Saleh ba sa ƙauna wannan littafin. Su Dahiru Bauchi su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwa da abubuwan na ainihin wato ash'ariyanci ɗin da maturidiyanci ɗin, duk shine yake abin. Sau da hakan ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko bid'a, shine zaka ga su Dahiru Bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh he is very smart, ya fi Dahiru Bauchi samun kuɗi, amma shi nashi akwai smartness ne.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa musulmi. Wata yan nasiha ce nake so in yi dangane da almajiran Albani, Albani Zaria. Albani Zaria ya riga da ya rasu, ya rasu, ba shi da rai yanzu. Almajiransa suna yanko irin waɗannan guraren, irin waɗannan abubuwan, irin abubuwan maganganun da ya sai su yanko irin wannan magana. To yanzu ka duba irin magana da yake faɗa akan Maulana Sharif Ibrahim Sale da kuma magana da yake faɗa akan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wanda yanzu idan misali wasu daga ciki idan su shehi da su ji wannan magana su ja baki su yi shiru, kuna tunanin a cikin almajiransu kowa ne zai iya jin wannan ya yi shiru? Kuma idan shi ya riga ya faɗa, baka san mecece kuma za a sake dawo mai da ita ba. Saboda ku ƙyale shi ya kwanta lafiya mana. Yanzu idan ana yi ana yanko irin wannan abubuwan ana sakawa dan a taɓa shaksiya na malamanmu na shehunanmu, mu ire-irenmu 'yan bana bakwai ko 'yan bana ɗaya, idan muka ji ba za mu yi haƙuri ba, dole za mu mai da martani. Da zarar mun fara mai da martani kuma za a fara kiran mu a waya a ce mana fa wani fa ba shi da rai ya mutu. To kun san ba shi da rai kuke irin wannan abun? Wai yaushe ne za mu waye? Yaushe ne za mu waye? Kullum shi kenan sai mu zauna muna ta haushi kawai mu ya mu. Ku faɗa mu faɗa ku faɗa, wannan shi ne daidai? To amma duk yanda ka kai da sauƙinka, duk yanda ka kai da rashin ba ka son wata fitina, idan kana jin irin waɗannan Maulanmu Sharif Ibrahim Sale duk Najeriya, kai ba Najeriya ba, duk duniyar ɗariƙa ba mu da irinsa yanzu. Maulanmu Sharif Usman Bauchi duk duniyar ɗariƙa yau ba mu da irinsu. Kuma an zo ana taɓa shaksiyarsu, mu da muke jikokinsu, mu kuma sai mu ji, sai mu yi haƙuri, sai mu yi shiru mu ƙyale abun. Haƙurin mu bai kai irin nasu ba. Su sun ji kuma sun gani sun yi shiru, amma mu ba za mu iya ba. Saboda kan na ba ku shawara dan Allah dan Annabi, irin waɗannan abubuwan dan Annabi ku daina sakawa. Idan akwai abubuwan da ya karanta na alkhairi shi ya kamata ku riƙa yaɗawa, ba irin wannan ba. Wannan shawara ce. Wannan shawara ce. Da ana ta zafin kai, ana ta zafin kai, amma yanzu abubuwa suna ta canzawa. Suna ta canzawa saboda me? Ana ƙara girma, ana hankali na ƙara zuwa. Kuma su malaman namu suna nuna mana wani raddi, wani waye duk ba daidai ba ne. Suna ƙara ɗaura mu, suna ƙara seta mu, muna karɓar irshadi daga gare su. Saboda haka dan Allah irin waɗannan abubuwa, yanzu akwai clip ɗin da yake suka yanko suke ta magana, wai Maulana Shehu Ibrahim duk inda ya je, duk garin da ya sauka sai ya aure, sai an bashi mata. Kuma matan ba wai ta aure ba, ya faɗi wani abu daban. To ya kuke tunanin almajiran Shehu za su ji wannan su ja baki su yi shiru? Ya kuke haka? Ya menene amfanin irin wannan abu? Wataƙila karatu ya yi na wajen tsawon awa 1 ko awa 2, kun yanko iya daidai wannan kawai kun sa don ku taɓa shaksiya na malamanmu. Mu kuma wallahi azim idan muka ji ba za mu yi haƙuri ba. Wannan shawara ce, idan kuna ganin za ku iya ku ɗauki shawaran, in kuma ba za ku iya ba to shikenan ku ci gaba da sawa. Mu kuma za mu ci gaba da faɗan maganganu akan shi malamin naku. Abin da ba ku so a taɓan za mu taɓa. Amma dan Allah dan Annabi ku bari, ku bari. Yanzu ka duba yadda ke adiresin Maulana Sheikh, ka duba yadda ke adiresin ɗinsa, yana kiran Maulana Sheikh Usman Bauchi da Maulana Sharif, ka duba irin yadda yake musu. Ba ma jin daɗin irin wannan, ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi. Ba daidai ba ne. Magabatanmu ne, malumanmu ne, shehunanmu ne, iyayenmu ne. Kuma duk ɗa na kirki ba zai ce a taɓa babansa ko a taɓa wani malaminsa ya sa ido ya kalla ba. Duk ɗan halak ba zai iya jure wannan ba. Ba za mu iya ba, ba za mu iya jurewa ba. Haƙurinmu bai kai nasu ba. Saboda haka ku daina sakawa, ku daina sakawa. Shawara ce fa, amma in kun ga za ku iya. Ba yana da kyau za ku iya yanko wasu abubuwa nashi wanda ya faɗa na alkhairi ku saka don mutane su ƙaru. Amma irin wannan menene ƙaru da zaka ciki? Ku gaya mun wace darasi na cikin wannan magana. Ku gaya mun darasin da kuka ɗauka cikin wannan magana. Su wanda kuka sa dan su ji wani darasi ya su ɗauka? Ok, darasin ya kira sunan Maulana Sheikh Usman Bauchi ƙarara, ko darasin ya kira sunan Maulana Sharif Ibrahim Sale ƙarara, ya faɗi mummunan magana a kansu, shine darasin? Lokaci ya kamata mu ringa dawowa cikin hayyacinmu, mu dawo cikin hayyacinmu. Amma fa shawara ce in kun ga za ku iya ɗauka.
An.